Lokaci insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko da za mu tattauna akai shine wani matashi da aka cafke, jami'an tsaro suka ci nasarar cafke shi yana ɗauke da jabun kuɗi. Wani abin mamaki kuma har ya riƙa fatan wai Allah ya sanya wa waɗannan kuɗi albarka, tare da cewa ya san cewa waɗannan kuɗaɗe haramtattun kuɗi ne. Abu na biyu da za mu tattauna akai shine sabon jawabin Musa Mai Sana'a, ɗan fina-finan Hausa, wanda ya fito ya bayyana cewa waccan nasiha da aka ji yayi ba wai a hakika ba ne ba, a cikin fim ne, kuma sako ne ya so ya isar. Abu na uku da za mu tattauna akai shine wasu bayan Allah ababen tausayi, mace ce da yaranta, aka zo aka fitar da su daga cikin gidansu, aka watso musu wato kayansu waje, ake ƙoƙarin ƙwace gidan. Jami'an tsaro sun ci nasarar cafke wani matashi mai suna Salisu Abubakar wanda yake neman kuɗi ta hanyar sana'ar keke napep a Asaba. An cafke wannan matashi ne lokacin da yake yunƙurin siyar da dalar Amurka ta bogi. A cewar matashin, ya tsinci wannan dalar Amurka ne a bayan keke napep ɗinsa, amma kuma duk da haka ya riƙa yunƙurin siyar da wannan dala ɗin.
Ni mazaunin Asaba ne da neman kuɗi, keke na fiye nake tukawa. Sannan kuma wannan kuɗi an manta mun su ne a cikin keke na. Na zo ni zan share na gansu a boot. Na ɗauka na samu abokina nake gaya masa akan na tsinci kuɗi fa, amma dai ban san kuɗin ina ba ne. Ya zo shi ya kalla ya ce min wannan kuɗin dollars ne. Muka zo mu wurin masu yin canji a Delta kenan Asaba. Daga ƙarshe suka ce mana kuɗin nan fake ne. Na kira mahaifina nake gaya masa wannan kuɗi an ce mun fake ne. Mahaifina a take ya ce mun na ƙona su. Na ce masa to, ya ƙara kira na na ƙona, na ce mishi na ƙona. Daga ƙarshe kuma ban ƙona ba. Wannan bawan Allah sai ya ce mun ya ji kishin kishin akwai wani wanda aka bashi number sa, yana iya karɓar wannan fake ɗin ya bada original wani abu, amma ba mai yawa yake bayarwa ba. Sai na ce masa to tunda ba tsinta muka yi ba, ai tunda ba saya muka yi ba, tsinta muka yi, ko nawa zai bamu, gashi ka kai mishi ya bamu, Allah ya masa albarka. Sai ya ce mun to. Muka kamo hanya muka taho daga Asaba zuwa gida kenan. Mun zo mu cikin garin Gaya, sai wannan bawan Allah na bar mishi kuɗin, ya zo shi ya kira wannan a waya ya kawo mishi kuɗi. Daga ƙarshe ma'aikata sai suka kama mu. Da suka kama mu, suka kama shi wannan kenan. Shi kuma wannan ya neme ni a matsayina na ni ne mai dukiya, ya nemo ni, ni kuma na zo, ni kuma na nemo wannan bawan Allah. To wannan dai shine yanzu ga ma hannun 'yan sanda. Eh, gaskiya bayan da zan yi na yi ciki a sakamakon ba ƙaramin wuri ba ne. Bayan da zan yi ko da na yi ciki an same su. Gaskiya muna da ƙungiya. Saboda su ma azalumai ne. Gaskiya na yi nadamar hakan sosai ba kaɗan ba. Saboda haka ina neman alfarma wa ƙungiyar 'yan sanda da ta sassauta min, ta min afuwa. Insha Allahu rabbi na yi regretting ɗin hakan, kuma in Allah so yadda ba zan sake ba.
Misali yanzu kamar ai wannan bayani da ka ce ka tsinci kuɗin nan ne kuma baka yi cigiyarsa ba. Ba ka ganin kamar akwai son zuciya shigo cikin lamarin?
Kai tsaye ma shine son zuciyan ne.
To ya kake ji tun da ka yarda cewar son zuciya ne ya shigo cikin wannan al'amari?
Eh to dama an ce son zuciya bacin zuciya. Na yi regretting ɗin hakan 100%. Saboda haka kuma insha Allahu rabbi ina neman alfarman Allah da ba zan sake ba da izinin Allah.
Ga sauran matasa waɗanda za su iya faɗa cikin wannan.
Eh, gaskiya ina mai jan hankalinsu da su kiyaye, saboda ni na shiga ban ji daɗi ba, kuma bana fatan na ƙara komawa cikin insha Allahu rabbi.
To wannan ɗaya ne daga cikin dubban mutane da muke da su a wannan ƙasar mabiya son zuciya. Domin duk mutumin da zai tsinci kuɗi, kuɗin da ba nasa ba, ya riƙa tunanin ya kashe, ɓarawo ne. Sannan kuma ba ma kuɗi halattattu ba, kuɗi haramtattu. Ya san haramtattu ne kuma ya je ya riƙa ƙoƙarin wato ko zuwa ya saida. Mahaifinsa ya tabbatarwa da mahaifinsa cewa wannan kuɗin ba masu kyau ba ne ba. Amma mahaifin nasa ya bashi umarni da ya ƙona, amma ya ƙi ƙonawa. Babbar alamar tambaya ɗin ba ta taƙaita a kansa ba, ta haɗa har da mahaifinsa. Domin kuwa a cikin labarinsa ya nuna cewa bayan ya je sayar da jabun kuɗin, 'yan canji sun tabbatar masa waɗannan kuɗin ba ingantattu ba ne ba. Ya kira mahaifinsa ya tabbatar masa da cewa waɗannan kuɗin ba ingantattu ba ne. Idan 'yan canji sun riga sun riƙe shi wannan mutum, inda a ce sun riga sun riƙe shi ne, ma iya cewa ya kira mahaifinsa ne don ya sanar da shi ga halin da yake ciki, ya tsinci kuɗi ya zo zai saida, aka ce jabu ne aka yi ram da shi. To amma ba haka ya faɗa ba. A labarinsa ya nuna ya bar wajen 'yan canji kuma ya je ya ci gaba da tunanin ya kai wa wani waɗannan kuɗaɗe, ya ba shi kuɗaɗe ko da 'yan kaɗan ne waɗanda suke halastattu, wanda zai je ya ɓatar. To abin tambayar a nan, me yasa mahaifinsa Ya yadda ya je sai da waɗannan kuɗaɗe. Domin ko kiran da yawa mahaifinsa yana tabbatar da cewa mahaifinsa yana da masaniya akan cewa ɗansa ya tsinci waɗannan kuɗaɗe dalar Amurka. Kaga wannan shine ƙarshen son zuciya da yake kai mutanen mu ya baro su. Wato suna ganin sun samu dama, ɗansu ya samu kuɗi, za a sai da dala a yi arziki. Tare da cewa waɗannan kuɗin kuɗin amana ne, domin in tsinta kai wani ne yadda inda halattattu ne, amana ce a wuyanka, dole ka yi cigiya ka maida ga wanda ya yadda wannan haƙƙi. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. To kaga rashin yin cigiya ɗin shine babban abin da ya jefa shi a cikin wannan fitina, yana ƙoƙarin ya saida kuma Allah ya tona masa asiri. Allah ka shiryi al'ummar mu. Rahoto na biyu da za mu tattauna akai shine jawaban Musa Mai Sana'a. Ya gabata jiya cewa mun kawo muku shiri Musa Mai Sana'a, inda muka sa muku bidiyon sa yana jawabi tare da nasiha mai ratsa jiki ga 'yan mata da ke shiga cikin shirin fina-finai. Mun zaci cewa wannan nasiha ce a hakika, duk da yake a farko an ji ana cewa "Action Mai Sana'a". To amma an zaci cewa yana wannan nasiha ne ake cewa "Action" ya fara wato shiri, amma ya biris da fara shirin, ya miƙe da yi wa waɗannan 'yan mata nasiha kafin a fara shooting. Da haka mutane suka raja'a, shi yasa ma bidiyon ya ta yawo, an zaci cewa wannan abin ba a cikin fim ba ne. To a yau muka sami tattaunawar da Muryar Amurka ce da Musa Mai Sana'a, inda ya fito ya bayyana cewa wannan abu da ya faru ya faru ne a fim, kuma shi saƙo ne ya isar. Kawai yana so a tsaftace sana'ar ne.
Musa Abdullahi Mai Sana'a kuke magana da shi.
To dangane da bidiyon nan da yake trending, mun ga kana bai wasu 'yan mata shawara, shin a fim ne ko dai ba a fim ba ne shawara kake ba su aka ɗauka?
A fim ne, a cikin fim ne wani.
Wani fim ɗin kenan?
Eh, wani fim ne mai suna Kunnen Kashi.
Shin baka ganin masu kallo za su yi zaton bayanan da kake kamar kana daɓawa 'yan fim ɗin Hausa wuƙa ne? Tunda
Abin ba wani magana daɓa wuƙa, ai mu sana'ar mu kullun tsaftace ta muke yi, kuma mun yadda sana'a ce, sai dai in mutum shi kuma abin da ya fahimta daban. Kuma ko a cikin sana'a ai dama so ake ka ba da wani abu na gudunmawa wanda yake na addini, wanda ko bayan ranka ko da ranka al'umma za su amfani da wannan abun. Ba wai kawai ana yin fim ba ne kawai ka yi fim don neman kuɗi, a ana so ka ba wa ma addini hidima.
A taƙaice ma iya cewa wani saƙo kake son isarwa a yayin da kake musu wannan bayanan?
To ni abin da nake isar da sako, duk mutumin da ya shigo sana'a ko kuma yake a rayuwa, ya zauna yana da manufa a kowane irin hali. Abin da mutum zai yi a rayuwa, ya zama kana da manufa. Ko fim din zaka shiga ko fim zaki shiga, ya zama akwai manufa. Manufa kuma ta zama manufa mai kyau saboda rayuwa, musamman kuma ga 'ya'ya mata, ba kamar maza ba. To shine dalili.
Shin saƙon bai kama da jirwaye ba?
A sai dai in ke kin ga dai yayi kama da jirwaye, amma ne to dama duk wani sako na duniya ai jirwaye ne mai kamar ruwa. Amma ni ba na yi ba ne don wani kawai, ni na ba da shawara ne domin Allah kawai, don mutane su amfana da wannan abun, abokanan sana'ata. Tun da yau idan ka kushe ɗan fim ko ka zagi ɗan fim, kai ma fa ɗan fim ɗin ne.
Haka.
Kuma duk abin da ya samu ɗan uwanka abokin sana'arka, kai ma ya same ka, tunda sana'ar ku ɗaya, har abada ba a canja wa tuwo suna.
Eh, to da yake bidiyon ya ɗan ta kawo cece kuce akan kafar sadarwa, mun ta bibiya. Shin yana nufin kamar mata kamar su daina harkar fim kenan, ko kuwa dai kawai dai dai cikin sakonnin ne?
A'a, ni ban ce su daina yin harkar fim ba. Kawai dai ni dai na faɗi wannan sako ne, duk wanda ya shigo cikin sana'a ya tsaya ya tsaftace ta tsakaninsa da Allah kawai shine.
To fa duk da kasancewar wannan jawabi nasa kamar yadda ya ambata cewa a cikin fim ne, wannan ba zai rushe alkhairin da ya yaɗa ba. Duk da a cikin fim ne, muna jinjina masa akan abin da ya domin gaskiya ce ya faɗa a cikin fim ɗin. Kuma mu kanmu inda za su tsaftace fim ɗin da ya fi alkhairi. Abin da ya fi in son samu ne a daina. Idan ba zai daino ba, to a tsaftace fim, a riƙa yin abu mai kyau, a riƙa ba da saƙo mai kyau wanda zai gyara al'umma, ba wanda zai rusa al'umma ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Rahoto na uku da za mu tattauna a kai, wani bawan Allah wanda ya je ci bashin wasu kuɗaɗe ko jinginar da gidan ya ne, kuma ƙarshe dai ta kai ga ya samu taɓin hankali, bai iya biyan kuɗin ba, ya ɓata ma ba a san ina yake ba. Masu waɗannan kuɗaɗe sun zo suna ƙoƙarin tozarta iyalinsa ta hanyar watsi da kayansu a waje domin su sai da gidan, tare da cewa gidan nasu ya kai kimanin naira miliyan 3, kamar yadda shahararriyar marubuciyar nan Fauziya D Suleiman ta rubuta a shafin sada zumunta, sannan ta saka bidiyon zantawa da ta yi da iyalan wannan bawan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Fauziya D Suleiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Yau 21 ga watan biyu a shekara ta 2022, wa'annan iyali aka kawo mana su. Yanzu da kuke gani, wasu iyalai ne daga gidansu aka koro su cikin daren nan. Kun gansu nan, yara ne 'yan mata su 11. Sun taso daga makaranta, aka hana su shiga gidansu, aka koro su. Gidansu ne da mahaifinsu ya gina.
Amma saboda yanayin rayuwa ya sa wannan mahaifi nasu ya ci bashin wani mutumi 850,000. Kuma cikin hukuncin Ubangiji, saboda yanayin rayuwa, Allah ya jarabci wannan mahaifi nasu da ciwo na taɓin hankali, wanda yanzu haka baya ba shi da cikakken hankali. To wanda ya ranci kuɗin a gurin shi sai ya anshi jingina gidan shi. Dama jingina gida ya ba da, ya bashi 850,000 ɗin. To yanzu an je kotu, ana ta kai su kotu, ana ta kai su kotu, a je nan kotu, a je nan kotu, sun samu da ƙyar sun haɗa kuɗi 600,000. To amma a yau ɗin nan, bayan kotu ta ba su lokaci da za a biya, to a yau ɗin nan wanda yake bin su kuɗi ya je ya sauya wata kotun, ya ƙara kai ƙara. Yanzu a daren nan za ku gidan ba komai, an kwashe musu kaya, an fitar da su daga cikin gidan. Yanzu nan jira ake su fita a kulle gidan. Mahaifiyarsa tana gefe ta faɗi, ta faɗi tana gefe, ɓarin jikinta ma kamar ya shanye, ta ce ba hannunta ɗaya baya motsi. Ga yara nan sai kuka suke a cikin daren nan na Ubangiji. Abin da ya sa na muku wannan bidiyon, ko in ce na turo bidiyon nan, muna ta turo abubuwa kala-kala, amma wannan bidiyo abin tashin hankali. Kalli yara da suke kuka, sai kun gama bidiyon mahaifiyarsu tana zaune tana kuka, ba ta iya ma magana, kawai kuka take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a ce a cikin mu musulmi zaka cutar da iyali akan cikon kuɗi 250,000 ka ƙwace mutane gida. Yanzu 850,000 ne, sun ba shi 600,000 ma a kotun farko, amma ya ƙara kai su wata kotu. Yanzu cikin daren nan an ce sai sun fita sun bar gidan nan. Muna neman taimakon al'umma da lauyoyi da za su shiga wannan kes ɗin na wannan baiwa Allah miskiniya, ita da 'yanta 11, 'yan mata 11 da namiji guda ɗaya, 'ya 12. Miskiniya da bata da wanda zai tsaya mata sai Ubangiji. Mijin ba a ma san inda yake ba yanzu, ya samu lalurar taɓa hankali, ba a san inda yake ba. Jama'a, ku shigo ku taimaka mata, wanda kuma su taimaka mata da cikon kuɗin da za a biya ko da an je kotu, ga kuɗi, ku taimaka wannan baiwa Allah. Za ku ga bidiyon ta a gaba, akwai account ɗinmu da za mu saka, sai ku taimaka. Duk wanda ya sa sai ya ce taimako na yara wanda aka kora daga gidansu, uwa da 'ya'yanta da aka kora daga gidansu. Za ku ga bidiyo a gaba da bayanin ta take cikin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu dinga taimaka wanda ba su da shi. Yanzu wannan mata ina ta a daren nan?
To Allah Ubangiji ya kyauta. ‘Yan uwa masu wadata, ga lambar wayar su nan, wanda yake da hali ga lambobin su nan yana iya kira, ga account number su nan ana iya tallafawa wannan baiwar Allah a cire su daga wannan kangi. Allah Ubangiji kuma ya bayyana mai gidanta, ya fitar da su daga wannan musiba. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, a daina tozarta ‘yan uwa musulmi saboda kawai abin duniya. Ko kirista ne yake zaune a gida naka ko ya ci kuɗinka, kar ka tozarta shi. Ka bi ta hanyar lumana. In ma ka fahimci cewa ba shi da hali, inda dama ka yafe masa, in ba zai yafi ba, ka ɗaga masa ƙafa har zuwa sanda zai samu. Domin ko tozarta ɗan adam saboda abin duniya ba daidai ba ne. Kai da kanka wata rana Allah na iya jarraba ka da wannan babu wacce aka jarrabi wannan bawan Allah. Kar ku manta da labarin wani mutum kamar da ya zo a cikin hadisi ingantacce, wanda yake ɗan kasuwa ne, yakan ba mutane bashi. Idan zai tura karɓar bashi yakan ce aje wanda yake da hali a karɓo, wanda bashi da hali a ƙyale shi, in ya samu ya ba da, in ma bashi da hali sun yafe, mu ma muna fata Allah ya yafe mana. Wannan abin da yake yi, ta dalilin haka Allah Ubangiji ya yafe masa, ba shi da wani aikin alkhairi sai wannan. To saboda haka mutane ku zama masu rangwame, ku zama masu jin kai ga al'umma, kuma sai Allah ya ji kanku. Amma idan kana tozarta dan adam saboda abin duniya, ka jira naka tozarcin da wulakancin daga wajen Ubangiji mahaliccinka. Ubangiji nasa tozarcin ba mai sauƙi ba ne. Kai in ka tozarta mutum, mutum yana iya samun mafita. Amma kai idan Allah ya tashi tozarta ka, wallahi baka isa ka sami mafita ba. Da haka ƴan uwa, ƙofa buɗe take, waɗanda ke da hali su taimaka wannan baiwar Allah, ga lambobin su nan. Allah Ubangiji ya kyauta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.